السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Yusuf, kuma a yau za mu tashi aya ta 70 daidai. Idan mutane ba su manta ba, a satin da ya gabata, wato wa'annan 'yan uwa sun dawo da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Bilyaminu. Kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da suka ware da Bilyaminu, sai ya janyo shi a jikinsa, sai ya ce, "Inni ana akhuka." Ya ce, "Ni ne ɗan uwan naka, ba wani ba. Da aka fala tabta'is bima kanu ya amalun, kada ka rinka jin kunci ga abin da suke aikatawa, yanzu hankalinka ya kwanta, ni dan uwanka ne." Shi kuma Bilyamin yana da labari na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, kuma yana da labarin duk abubuwan da suka faru. Wannan kuma yasa ya samu nutsuwa. To amma kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yanzu yana so ya mallaki Bilyaminu ya zauna a wurinsa. To amma kuma babu wata doka ta Misira da ta ba shi dama ya aikata haka. To amma kuma abin da ya rage masa shine wace hikima zai yi da dabaru ta yadda baya saba dokar Misira, amma kuma zai cimma burinsa. To shi yasa a tsari na mulki, shi shugaba yakan yi wasu 'yan dabaru don cimma matsaya na rayuwa. Baya tsaya ce a tunda doka kawai ta faɗi haka, babu ja babu ba a'a. Domin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsarawa ɗan adam shine duk abin da yake zai kawo wa bil'adama maslaha, to addini bai kore ta ba, ɗan adam ya aikata shi, sai dai idan abin da zai kawo masa mafsada ce. To shi sa wani malami yake cewa duk abin da amfaninsa ya fi ɓarnarsa yawa, to kuma ɗan adam ya ƙi aikata shi don tsoron wannan ɓarnar, to kuma ya zo da ɓarna babba. An fahimta? Domin babu wani abu a duniya face sai ka samu wannan abin yana da amfani, kuma yana da wani abu wanda ba amfani ba, in dai ba wai magana da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo da ita ba, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani al'amari da zaka shiga a duniya, zaka samu al'amarin na da wani amfani, yana kuma da wani abin da ba amfani ba. To abin da yasa ake cewa ka zama da amfani shine idan aka auna aka samu amfanin ya fi rashin amfanin mai yawa, to sai a ce yana da amfani. Idan rashin amfanin ya fi amfanin yawa, sai a ce kuma wannan abin bai da amfani. To shi sa da Allah ya mana bayani akan alkhamr wal maisir, sai ce ismuhuma ko akbaru min naf'ihima. To waɗannan kuma rashin amfanin ya fi amfanin yawa. To Allah yake cewa to sai kuma a kaucewa wannan abin dan ya zama illa kuma ga ɗan adam. To amma idan tsoron rashin amfanin ya sa mutum ya ƙi aikata abin da amfanin ya fi rashin amfanin yawa, to shi kanshi wannan abin da ya aikata shari na ƙin yin abin. To shi muke kira maslaha. Duk abin da kake kallon akwai wani amfani da zai samar wa al'umma, ko da ko akwai ɗan cutarwa, in cutarwa bai yayi ne wato shi amfanin ba, to ana aikata shi. To shi kuma shugaba yakan bi matakai, ya bi matakai waɗanda yake masu amfani wajen ganin ya cimma matsaya na rayuwa. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai ya zo da dabaru. Wannan dabarun za ka iya jin ciwo, shi kuma shugaba baya damuwa da wani. Shi yasa shugaba baya duba ɗaiɗaikun mutane, shugaba na duba al'umma ne gabaki ɗaya. Idan shugaba zai yi adalci, baya yi wa ɗaiɗaikun mutane adalci, yana yi wa mujtama'a ne ita gaba ɗaya kenan. Umma ɗin ita ce shugaba yake yi wa mai adalci. To shi yasa dan mutum ɗaya biyu sun ji kunci To wannan kuma bai nuna shugaba ba adali ba ne. Idan dai ita al'ummar wannan abin zai amfane ta, don babu wani abu mai amfani a duniya face kuma wani cutarwa ya samu ta wannan hanyar. To idan amfanin ya zama shi ne ya fi yawa, to baka cewa ba za ka aikata wannan abin ba domin wasu za su mai cutu. Ina fata an fahimta. To shine magana da nake faɗa muku a baya, cewar duk abin da kake ta kallo yana da amfaninsa, yana kuma da me rashin amfaninsa. Ko ma me, ko titi ka ce za ka yi nan, wani zai samu cutuwa ai. Wani za ka zo ka taro hanyar arzikinsa ne kuma gashi an toshe ta. Idan gosulo ake yi a guri kake so wannan gosulin a kawar da shi, wasu kuma hanyar abincinsu ya toshe har abada, domin su wannan gosulon kuma a nan rayuwarsu take. Ina fata an fahimta. To kuma baka cewa a'a, saboda kada su rasa sana'arsu, to kuma akan wannan ka zo kuma ka hana mutane wannan abin da ya kamata a ce sun samu sauƙi wajen tafiya wajen ayyukansu. Ba za ka faɗi haka ba. Kenan babu abin da za ka yi a duniya sai wani ya cutu. To shi sa aka ce daga lokacin da ka samu arziki a duniya, wani ne ya talauci. Haka wasu malamai su da ka samu arziki, wani ne ya talauci. In ka samu lafiya, wani kuma ya rasa ta. To haka kuma duniya take ta tafiya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To falan ma jahazahum bi jahazihim, a lokacin da yayi musu awon su shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, domin yanzu gashi sun zo da shi da dan uwansu kamar inda ya musu alƙawari, ya ɗauki wasu matakai kusan guda uku ko huɗu a kai. Na farko, ya kyautata zamantakewarsu a garin Misira. Na biyu, ya musu sauƙi. Na uku, ya faɗa musu ribar in suka dawo da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, in suka dawo da Annabi da shi da Bilyamin, ga abin da za su samu, kuma in sun ƙi ga abin da zai musu. Kuma da suka koma gida sai suka samu an maida musu dukiyarsu. Duk waɗannan matakai ne ya ɗauka don su ji sauƙin mai dawowa da wannan ɗan uwan. Kar ku manta, Annabi Yusuf shugaba ne wanda yake ƙarƙashin wata doka ta garin Misira a lokacin. To kuma lokacin da suka zo ɗan uwansa, sai ya gano shi, sai ya jawo ɗan uwan shi kaɗai, sai ya faɗa masa: "Ni ɗan uwanka ne, ni ne wani, kwantar da hankalinka." Falamma jahazahum bi jahazihim, a yayin da ya musu awo da awon nasu, ja'ala siqaya, to kuma sai ya sanya wannan ma'auni. Asalin siqaya a ce abin da ake shan ruwa da shi. To mafi akasi da ka tana abin da ake shan ruwa da shi, da shi kuma ake yin me? Awo. Ko da a Hausa, in mutum na ƙasar Hausa, ai kwanan da ake awo ya sunansa? Kwanan shan ruwa. Na san da haka ake kira. Da idan ka kai ziyara gida, wannan kwanan ake fara zuwa a kawo maka mai ruwa a cike a cike. Lokacin an ci an ƙoshi, za ka tarar za ka iya shanye ruwa. An gane me nake nufi? Sai ka tarar baka da matsala, sai ka tarar nan take kawai ruwan duk ya shiga cikin cikinka. To shi ne siƙaya. Za mu iya ce da ku wannan abin shayarwar, to kuma shi ne ya zama kuma abin da ake yin awo da shi a garin Misir. To kuma na gidan sarki ne, na gidan sarauta ne. To sai sanya wannan siƙara fi rahali akhihi, wato a cikin wato kayan tawaga, kaya dai na ɗan uwan nashi. Domin shi ma Bilyaminu da ya zo, shi ma da nashi mai kaya. To shi ma kowa ya zo da nashi, kuma kowa an masa awansa. Amma da ya tashi sai ya sanya a cikin Bilyaminu. Da aka yi wannan, sun ma'azzana mu'azzinu. To wasu suka ce da aka yi wannan babu wanda ya sani, kawai sai aka ga wannan abin ya bata. Amma wanda ya aikata abin waye? Annabi Yusuf. Shi ya aikata abin. Tamam, da ya aikata abin, wasu suka ce wani bawansa kawai ya samu. Domin a wancan karan in kun duba bawansa, wani bawa ya samu, sai ce da shi ka maida musu ne wannan dukiyar tasu ciki. Sai aka maida musu. Sai suka ce lokacin da za a yi wannan wasu bawan ya samu. Wasu suka ce a'a, shi ya da kansa, domin a can aka fito da bayani karara. Ina fata an fahimta. Wannan kuma sai kasance kuma ba a faɗa maka wanda ya mayar ba. Sai aka ce shi ya da kansa. Sai aka sanya wannan abin a Cikin kayan Bilyaminu. Wasu suka ce lokacin da zai wannan bayanin, tun da dama ya riga ya gaya Bilyaminu cewa ɗan uwansa ne, to kuma Bilyaminu yana da masaniya cewar kada ya damu, za a yi hikimar da zai dawo gida. Sun ma'azana mu'azzinu, sai kuma aka nemi kawo awo ba a samu ba. Sai mai yekuwa yekuwa ya ci ayyatu hal'iru, ya ku taron fatake, yana bayani akan wa'annan 'yan uwan annabuwa Yusuf alaihi salatu wasalam, domin ana gama yi musu awansu sai kuma aka nemi me abin ba a samu ba. Ai ko ɗabi'a tana nuna su suka yi me, su suka ɗauki abin. Sai ci ayyatu hal'iru innakum lasariqun, ya ku tawagan ainihin masu fatake, su ku fatake, innakum lalle ku lasariqun, tabbas barayi ne, kun yi sata. Duk da ba a ce da kai ka kwafi wannan ba, don ana baka labarin abin da suka faɗa ne a wannan lokacin da kuma abin da wannan mu'azzinin ɗin ya faɗa. Ina fata an fahimta. Abin da mu'azzinin ya faɗa kaga shi kuma daban. Ina fata an fahimta. Yawwa, kai kuma ba za ka zo ka ce yanzu kawai in ka nemi kayan ka rasa ba sai ka dubi wani ka ce kai ɓarawo ne. Ita kuma shari'a ba ta son wannan. Don wa min kullin ja'alna lahu shir'atan mi wa minhaja. Babu ku wata al'umma da ta zo, wani annabi da ya zo, sai da aka sanya masa wata shari'a da kuma tsari wanda yake bi a irin nasu. Amma kai yanzu ba za ka zo ce da mutum kai ɓarawo ba ne, sai kana da me tabbas. Ina fata in kuma kana da tabbas ɗin, to shi ma akwai hukunci da shari'a ta ce a yi. Sai an tabbatar an gan shi da kayan, ko kuma shi ya fito da kansa ya ne ya ikirari. In ya fito ya ce shi ya sata, shi kenan, to kai barawo ne. Ko kuma an kama shi da sata kuru-kuru, kuma shi kanshi satan ma sai da aka yi mana bayani mai ake kira sata. Sata a shari'a shine duk abin da aka ɗauke shi a cikin hirzi, kuma ana iya motsa abin, sai ka motsa shi ya bar gurin. Don ba za ka zo ka ce wai mutum ya sace ma bangon gidanka, don ba ka iya ɗaukar bangon gidanka ne ka motsa shi. An gane me nake nufi? Uwa. Ko kuma ka zo ka tadda mutum kawai jikin motar ka ce ya sace maka motarka. A'a, sai in har ya shiga motar kuma ya motsa ta, to sai a ce yanzu ya ne ya yi sata, domin ya motsa ta. Idan shiga cikin motar ya yi bai yi motsi ba, ba sunansa ɓarawo a shari'a ba. Ba za ka ce ya saci mota ba, sai dai ya shiga maka mai motarka. To kuma sai a yi masa hukunci akan wanda ya shiga mai motarka ba da mai izininka ba. Kama da kaga hayaki ya balle ta kuma ya sa giya ya ta motsa, to yanzu ɓarawon mai mota ne, sai a masa hukunci akan wannan ɓarawon mota. Idan kuma shi ya buɗe baki ya ce ya yi sata, ya ce a shi ya satar, to shi kenan ya zama ɓarawo a shari'a. An gane? To shi kenan kaga zai dawo da wannan dukiyar, kuma za a yanke masa hannu idan abin da ya sata a wani ƙaunin ya kai rubu'u mai dinari, to kuma sai a yanke masa hannu. Idan kuma bayan da ya ga wuƙa za a yanke masa hannu, ya ce wallahi shi ƙarya yawa kansa, shi kenan kuma za a bar shi a shari'a, ba za a yanke masa hannu ba, amma sai ya biya kuɗin, tunda dukiya ce ta wani. Kenan wannan dukiyar da ya ce ya sata zai biya, amma kuma za a ɗauke masa me? Ina fata an fahimta. Za a kai malam kai ya kamata ka hana mutane yin waya, kuma kai kake waya. Allah mana jagoranci. Sun ma'azana mu'azzinu, kan nan mai kira ya kira yake ci ayyatu al'iru, ya kai ku wa'annan masu fatake, innakum lalle ku la sariqun, barayi ne ku. Qalu, sai suka ce, wa aqbalu alaihim, sai suka juya zuwa gare su dan suna mamaki, domin babu wata siffa ta sata gare su. Ai shi barawo da yayi sata, babban abin da yake fara tunani ya banguran. In dai barawo ne da yayi sata, to ko su yake banguran. To su kuma ba su wannan saurin tare da su, sun yi awonsu sun taya sun tafi, su ban san sun yi sata ba. Sai suka ce ma za tafqidun, me kuke nema ne? Kenan su da ba suna da tabbas su ba su yi ne sata ba.
Sai suka ce ma za tafqidun, menene kuke nema? Amma duk wannan abin kun san wa ya shirya abin? Annabi Yusuf. Shi yasa can ƙarshe da ke cewa kazalika kidna ne Yusuf, haka yasa haka ne muka sanya wannan kaidi da tsari ga Yusufu, ya tsara shi. Kana shugaba na addini, ba wai zaka zo ka zama ɗaya ka tafi totar ba haka, a'a, ba haka ake nufi ba. Wai shugaba na tafiya totar kamar ka haɗe ne ta ɓarya a tsaye kan, a'a, ana ɗan lallankwashewa don a cimma ne alheri, ai wasu abubuwa don a cimma alheri. Babu wata doka da take iya warware matsalar mutane, ba a yi ta ba. To wata dokar sai an me, sai an kauce mata, wata dokar sai an mata me, dan waken zagaye kafin a cimma me, abin da ake buƙata a cikinta, kuma ba laifi aka yi. Shi yasa daga lokacin da ka zo ka samu a shi kai ga tsarin doka, shi baya karya mata, a ana karya doka. Ina fata an fahimta, ana karya doka. Daga lokacin da al'umma ta ake so ta lalace, to sai a maida ta ta tsaya kyam, sai a hana shugabannin yin motsi. To shi tuka al'umma sai kaga ta lalace, sai ta karye. Na san da yawa ba za ku gano me abu nake nufi ba, sai an muku bayani. Ina fata an fahimta. Idan kana karatu na sira ko kuma ka kalli ma wato tarihi da kuma sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga akwai wasu abubuwa da aka rinka faruwa, sai aka rinka canza su saboda buƙata ta al'umma, saboda kuma maslaha ta mujtama'a gaba ɗaya. Abdullahi bin Ubay bin Salul, laifin da ya wuce treason, dan ku ya shirya a garin Madina, kuma wa ya shirya ku? Ya shirya manzon Allah ku. Ya ce la ira ja'ana ila Madinati la yukhrijanna lami a azu min al. Wannan shiri ne yayi, bari su dawo sai sun fitar da manzon Allah. Ko kuma la tunfiqu ala man inda rasulullah ta yanfadu, ya shirya wani irin uprising yanda za a zo ya kasance manzon Allah sallama an daina ma ci da sahabbansa har sai sun watse. Ya tsara wannan hukuncin kisa ne, kuma Qur'ani ya sauka. Zaid ibn Arqam yayi bayani, manzo Allah bai yarda da shi ba, shi domin babu hujja karara, sai da aya ta sauka. Zaid ibn Arqam ya ce la daina fitowa ya waje saboda kunya, ya faɗi magana an ce ba haka ba ne, dan ba dalili. Sai da aya ta sauka aka ce eh haka ne. Aka ce ya Rasulullah bari mu sare kansa, sai ce a kai la ya tahaddasa nas anna Muhammadan lamma aqbala yaqtul ashaba. Mutane kasu zo suna labarin manzala yanzu ya dawo yana kashe sahabbansa, kasu da suna wannan bayanin. To kuma sai manzan Allah ya ce a bar shi, duk da a ka'ida ta shari'a mai hukuncinsa kisa ne. To amma aka ce za a bi wannan kisan kuma ba za a samar da maslahar da ake buƙata ba. In an kashe shi, shi kaɗai ne ya mutu, amma kuma illa da abin zai wa musulunci yana da me, yana da yawa. Sai wasu suke shiga musulunci duk da ya cancanta, sai aka ce a to wannan a bari. To haka za ka dinga ganin irin wayannan hukunce-hukuncen da dama. Wani ba fyaɗe ya aka ƙyale shi saboda wata maslaha ta kanta. Muna karanta hadisin gashi na ingantacce, hadisin Abu Shuraih, dan mace ce take zaune ta fito daga sallah kai, sai aka wani ya zo an kasan mata da suke fara fitowa daga sallah a ƙa'ida ta addini, in aka yi sallah masu farkon fitowa mata ne, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari. Wannan shine ka'idar yin sallan mata da maza. Mata ba sa tsayawa su yi azkar a masallaci, da an sallame mata fita suke yi. Shine abin da Aisha take faɗa, take cewa su mata ana ije da sallah asubahi sai su fita mutalaffi'atu bi muru'ihinna la yu'rafna min al-galasi, su fita suke cikin ana ije da sallah sai su fita. To mazan ne kuma za su me tsaya sai su ci gaba da yin azkar su wannan juma'a a masallaci. Da aka hukuncin zama a masallaci a juma yana kan maza ne in aka yi sallar jam'i, amma mata da sun idan da sallah sai su koma me gidajensu. To haka ita wannan matar ta fita. To kuma kawai wani sahabi shi kuma yana daga cikin wanda suka fita da wuri-wuri, sai ya ga tana ta kuka, baiwar Allah ne faru? Ta ce wani ne man fyaɗe. Ya ce na ce yayi nan, sai ya can a guje. Kuma jama'a sai suka taso daga masallaci gaba ɗaya suka samu matar da tana kuka, baiwar Allah mai faru? Ta ce wani ne mun fyaɗe. Waye? Ta ce yayi nan. Sai suka yi, sai suka samu wancan na biyu shi kaɗai na farkon yana gudu.
Shi kuma yana gudu ne ya nemo me wancan da ya masa fyaɗe. An kun duba hadisin Aisha, ta nuna mana mata suna fita da duhun asubahi ne, haka lokacin gari cikin duhu ne, bata ma iya gane waye ba. Suka ga mutum shi kaɗai na gudu, suka kinkimo, suka kawo shi, suka ce shi ne, ta ce shi ne. Kuma manzon Allah sai mai ce to shi kenan, ya ce a jefe shi, kashe shi. An tashi za a kashe shi, kawai sai ainihin wanda ya fyaɗen shi kuma yana gurin, kai, ya ce kai, ya ɗaga hannu ya yi kakkush kashe shi, ya ce mai gaskiya ni ne ba shi ba. Saboda shi yana kallon ya za a yi wani mutum a yi masa hukunci akan laifin da shi ya aikata ba wancan ba. Ya ce gaskiya shi ne, ga shi ya gana kan ya ce shi ne. Sai manzala ya dubi mata ya ce ke ki ji, Allah maki gafara, ki ji Allah ya gafara maki. Ce mutumin nan kuma da aka so aka kashe, ya ce manzala ya faɗa masa magana mai daɗi. Aka ta tuba ya rasul, aka ce shi kuma wancan bai ce ku ƙyale shi, ba ga ya tuba ba. Sai aka wuce. Akwai wasu hikimomi da ya sa, wata hikima ta manzan Allah da ya sa mai aka bar shi. To daga lokacin da aka zo aka ce da kai a wai hukunci, kai ka tsaya kyam kawai abin da hukunci ya ce sai an yi. Kamar Najeriya mu ce ta yanzu ga lokaci wai dole wai sai an dinka bin constitution mai a daidai. In ka bi constitution din a daidai tartar, yau ba gashi mun shiga cikin matsala ba. Duk wanda aka kama, sai a kama mutum ya yi laifi, sai a je a ta turanci, sai constitution ɗin ta fitar da shi. Tun da yana da kuɗi zai iya ɗaukar lauyoyi da sauransu. Gobe ka kuma kama, ya sa ce da ka an ka kama shi ka kai shi gaban kuliya. In ka kai shi gaban kuliya, sai a ƙara yin turanci manya-manya, sai a kuma fita, kuma ɓarnar ta ci gaba da me. To kuma sai a ci gaba da bin abu ɗaya, kuma ana samun matsala iri ɗaya. To me ya kamata a yi? Sai a ɗan me kewaya baya, a biya ne buƙata ta al'umma. To suka zo ka tara kuma al'umma ta samu me nasara, an samu sauƙi. Ma an ka ce da ka komai sai an bi wannan tsarin, komai sai an bi wannan tsarin, ai a ga tsari, in ka dole ka zo a kai shi nan gurin, ba ma a marin shi saboda kuskure ne a doka, sai a bar shi a ce daga nan a ta turanci, daga nan sai a ɗauka a kafa can. Yana nan akwai lauyoyi wanda dama su hanyar cin abincin su ke don wannan, ba abin da ba zai iya bayarwa ba, ya bayar kafin ka ce mai gobe sai ka tar da shi na ta yawo. Waɗanda suka yi hanya suka kama shi, su ma sun shiga mai uku. To sai a ɗan kewaya don a zauna mai lafiya. To shi ne abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi. Ga dokar, amma sai ya zo da wata hanya don a samu mai, don ya samu sauƙi kuma ya cimma burinsa. Wannan burin fa nashi ne a matsayinsa na shugaba yake so ya cimma, kuma domin shi ɗan uwansa ya samu sauƙi. Sai ya ɗauki abu ya sanya a dukiyar mai wasu, kuma aka ce su ɓarayi ne, aka ce shi wancan mutumin ɓarawo ne, kuma shi ɗin ake so a taimakawa. Ni ban san ko mutane suna fahimtar wannan ba, domin nan gaba shugabancin zai iya zuwa hannunka ta kowace hanya. In zo hannunka sai ka gane cewar ana ɗan bin wasu hanyoyi don a cimma ne alheri. Ƙalu, sai suka ce nafqidu suwa almaliki. Suka ce mu abin da muke nema shine wato ainihin ma'auni muke nema na sarki. Domin su sun ce ma za ta fi dole kuke nema ne ku za ku kira mu barayi. Suka ce a nafqidu suwa almaliki, muna neman ma'auni ne na sarki. Wani man ja'a bihi, kuma duk mutumin da ya zo da wannan abin, an riga an ba da me muke kira, akwai yadda suke kiransa a turanci. Eh? A'a, ba notice ba, ai a zo a ce da kai kaza, wane an wane misali kasun gurmin barawo ne, duk wanda ya ba da labarin da aka same shi za a bashi kaza. Eh, tukuici, akwai da suke faɗa a turanci. Ba whistle blower ba, kai ɗin nan gurin ba bature ne. Eh, an sanya ruwan a kansa, ai ruwan ne, amma kamar abin da suna. Wai.
Eh, a turayen sun yi wa, amma za ka je ce da kai a Amerika ta sanya kaza a kai, ko Najeriya ta sanya kaza, duk wanda ya kawo labarin wane kaza za a bashi mai kaza. Ni ban da wannan turancin. Ba shi ban wani announcement ba shi nake ba yanzu. Sai a ce an sanya kaza a kansa. Kai da Allah, irin wannan magana ka faɗa ta baya, mu dai wuce gurin. In kun tuna ku tuna, ku tuna ba, dama ni ba bature ba ne. An gane me nake nufi? To shi ne abin da aka ce wani man ja'a bihi, duk mutumin kuma da ya zo da wannan abin, an gane me nake nufi, duk wanda ya zo da wannan abin, himlu ba'ir, za a ba shi kaya na awon raƙumi guda. Wanda ya zo da wannan mai siwa al-malik din, haka dokar ta ce. Ya ce wa ana bihi, shi wanda yake wannan yekuwar ya ce wa ana bihi, ni kuma da na ce ko barayi ne, za'im, wallahi Allah da gaske nake, ni na yi lamanin haka, tabbas ku kai satan abin nan, ba ƙarya na muku ba. An gane me nake ni? Shi wa ana bihi, ni wallahi na riya haka, tabbas haka ne, kun saci abin. Wa zai zo ya bar himul ba'ir? Kama ce da duk mutumin da ya kawo labarin wane kaza yana da miliyan 100, aji za a bazama. Haka ne, kowa na son ya ci wannan me miliyan 100 ɗin. Shi sa a mulki ana iya shirya wani abu, wani a shirya masa wani abu kawai don ya shuru, don a zama a zauna ne lafiya. Amma daga lokacin da ka zo ka ci a to shi ke da kasan shi bature ya ce akwai mai kuke kira wannan abu, freedom of me of expression, kowa na da damar yi abin da ya faɗa, duk abin da zai faɗa ya fito ya faɗa kawai. To kuma sai ka bar kowa na magana, wallahi sai an samu matsala. To akwai wanda shi kuma bakinsa ne bala'i, wani sayan bakin ake yi ƙwarai, wani kuma toshe ne bakin ake da ƙarfin tsiya don kada me ya yi magana. Da in aka bar shi ya magana sai rusa ƙasar. Na sha baku labari a nan lokacin Abu Ja'far al-Mansur, akwai wani mutum da ya zo ko ya same shi ana zaune ba kawai sai ya kawo takalma ya ce wai ga takalman manzon Allah. Cikin mutane an taru, ko sai ya ce shi ga takalman manzon Allah. Takalman manzon Allah ya ce ga su, ya zo da su guda biyu. Khalifa ya tashi ya ji daɗi, ya ɗauki wannan takalma ya rungume su, ya dinga sumbatar takalma, ya ɗauki dinari 100,000 ya bashi, ya sayi. Mutumin da ya tashi ya tafi, da yana tafiya sai ya ɗauka takalman sai ya yar. Sarki ne aka ce, khalifa ya kai da takalman? Sai ya ce wallahi ba takalman manzo Allah ba ne. Shi wallahi manzo Allah bai ma taɓa ganin sa, bai taɓa ganin sa ba. Kuma ka zo ka sai shi mai da irin wannan maƙudan kuɗi, dinari 100,000. Ko kun san nawa ne dinari 1,000? Dinari ɗaya, kun san nawa ne dinari ɗaya? Dinari ɗaya fa ko gwal mai kyau, 3.5 gram na gwal shine dinari ɗaya times 100,000, kan nan ka yi converting to naira kuɗin, ka san miliyoyin da aka ɗauka aka ba mutum, biliyoyi ma da aka ɗauka ko aka ba shi. Don kun ga kusan 300 ko 350,000 grams na me na gwal, 350 grams na gwal aka ɗauka aka bashi. Kuma sai aka zo aka yadda takalmin. Ce to ce wala manzala bai taɓa ganin takalman nan ba, kuma bai taɓa ma sa su ba, ba kuma takalman ba ne. Kuma ka sai da wani kuɗi, ce ba kuɗin ba, ba takalmin ya saya ba, harshen su ya saya. Ban san ko an gane me nake nufi. Yawwa, eh, ya ce ba takalmin ya saya ba, me ya saya? Harshen nan ya saya. Ya ce domin ɗabi'a ce ta mutane, ana yawan gaskata ƙarami akan babba. Duk inda ƙarami ya zo da ƙorafinsa, gani ake shi yake da gaskiya. In dai aka ce da kai yanzu ga wani babban mutum da wani ƙaramin mutum suna rikici, Abin da yake fara zuwa zuciyarka shine babban mutumin da yana so ya zalunci mai wannan ƙaramin. Wannan shine abin da yake fara zuwa zuciyarka. Ya ce yanzu inda na ƙi siyan takalman nan, zai koma yana ihu cewar an kawo min takalman manzo Allah na rejectin. Ya ce ku kuma da kuke gurin da za ku gaskata shi. Shi yasa na sai me harshen ya saya, ba takalman ba. To abin da ke faɗa shi ne dole akwai wasu abubuwan da ake zagayowa ta ne ta baya domin me a cimma dan a zauna ne lafiya. Amma ka zo ka ci a ba komai, kowa ya ta magana, kowa ya ta magana kamar ya kowa ya faɗa abin da yake so, wani magana ɗaya zai sai ya rusa garin. Allah mana jagoranci. Man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'u. Yace wanda duk aka samu to shine sakamakon sa. Kazalika najzi zalimin, kamar haka muke sakawa azzalimai. Annan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai 'yan bayanai maybe ko bayan an kira sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan mutane ba su manta ba, muna gina asibiti. Idan mutane ba su manta, muna gina asibiti, kuma magana da muke faɗa yanzu mun riga mun yi POP, kuma an zo ƙasan shi ma ana yin aiki, ko kuma ce an gama, saura kuma wasu abubuwa kaɗan na wannan gaɓar da ake so a gama. To su kuma waɗanda suke kula da ginin su ne kwamitin su ginin asibitin. To gaskiya sun kawo ƙorafi wanda suka nuna cewar suna cikin wasu tasku, domin shi injiniyan ya sa dukiyarsa ne kawai ya ƙarasa aikin. To kuma yanzu injiniyan ya sa sa a gaba, kira yau kira gobe. Tun wancan sati na Juma'a muka so mu bayani, kuma sai Allah ya mantar da ni, na faɗa masa na ce zan yi. To kamar da kowa ya sani, level ɗin da muka kai na ginin asibitin a yau, ku ne dai kuka yi shi. Allah Ubangiji kada ya haramta mana ladanmu. Kuma babu waɗanda suka yi a nan aka yi, har yanzu ba mu samu wata dukiya daga waje ba wacce ta zo ta taimaka mana aka yi, amma mun yi ne a nan gurin muka yi shi. Kuma mun gina gidan ginin hawa ɗaya, kuma da manya-manyan gine-gine a ciki, kuma an kai wata gabar da za ka yi sha'awar gurin. To amma haka muke zama nan mu yi kanmu magana. Duk wata fita waje da za mu fita, mun fita mun yi maganganu da mutane, amma an kasa samun a nutsu da mu. Dalili saboda ba masallaci ba ne. Abinda al'umma ba suka ɗauka taimakon addini shine ginin masallaci kawai. To ba idan abu ba masallaci ba ne, to gaskiya ba a shirye suke su taimaka ba. To amma kuma sun yi kuskure. Wannan asibiti da muke ginawa, bari dan fito muku da shi ga waɗanda ba sani ba su ƙara sani, su sani, da wanda suka sani kuma su ƙara sani. Waƙafi ne lillahi ta'ala. Abin da muke ƙoƙarin yi shine bari mu gina wani abu da dukiyarmu, wanda wannan abin shi kuma zai ci gaba da samar da abubuwa na buƙata ga addini. Wannan asibiti babu riba ko kwabo wanda za a ɗauka a raba a ba wani, amma duk abin da asibitin nan ya samar zai riƙe kansa, ya biya ma'aikatansa, kan nan kuma daga cikin abin da ya samu na rara, to shine kuma za a ci gaba da yin harkoki na da'awa, musuluntar da mutane, biya musu buƙatar waɗanda suka musulunta, gina mutane wasu abubuwa na more rayuwa kamar ruwa da sauransu, Biyan scholarship ga indigent student waɗanda ɗalibai ne da suke da ƙwaƙwalwa amma babu dukiyar da za a ɗauki nauyinsu. Gina masallatai in ta kama, gyaran makabarta da kuma yin abubuwa na addini. Ta kuma wannan zai ci gaba har ƙarshen rayuwa. Idan ka gina masallaci yanzu, ba maki masallaci ɗaya za ka gina, amma idan dukiyarka ta shiga cikin asibiti, muna fatan wala Allah wata ran za a iya cewa an samar da masallatai sun fi miliyan 1 ta hanyar ka, an ceci rayuwar mutane sun fi biliyoyi ta hanyar ka. An taimakawa addini ta hanyoyi na shari'a da dama ta hanyar ka, kuma har mutuwarka wannan abin ba zai kare ba. Ba a daina baka wannan ladan sai ran da aka yi tashin alkiyama. Tattaruwa da muka yi kawai na mu kunshe al'amuran mu guri ɗaya, ya zama kullum bara muke yi, shi muke tunanin bari mu daina. Yau ko Muslim Youth da kuke ta kallo, kullum haka muke ta kokowa na biyan albashi, na biyan kaza, domin har yanzu akwai mutane suna nan a ƙauyuka suna karantar da waɗanda suka musulunta da kuma ci gaba da yin da'awa da wannan dukiyar da ake tarawa a nan kwabo da sisi. To kun ga wata hanya ce muka ɗauko wanda har yanzu abin bai gama nuna ba, amma muna fatan zai nuna nan da ɗan lokaci in Allah Ubangiji ya ba mu aron lokacin. Babu asara a ciki, alheri ne. Mun ɗauko har bidiyon gurin nan mun yi a nan, kuma yanzu muna so mu yi wani abu ne kaɗan, za mu gayyaci mutane, Allah ya sa al'umma su je su gani da idanunsu. Hatta taimako, mafiya akasarin masu ba da taimako a gurin suna ba da taimako ne akan ba su ma san yanayin girman gurin ba, sun ɗauka wani guri ne mai ɗan ƙanƙani, kuma ba guri ba ne ɗan ƙanƙani, guri ne mai girman gaske. Kuma wannan makaranta ta nan gurin, ƙungiyar na ta Musulunci Dawa ita ta gina shi, kuma ba tare da ta fita waje ta nemi ko naira ɗaya ba. To amma su wanda suke kwamitin, ga shugaban kwamitin nan Alhaji Ladan, Allah ya saka da alheri, wanda ya tsaya sosai kuma abin ya dame shi har yau ya ƙi ja baya. Muna fatan Allah ya masa albarka, kuma ba za mu bari ya ji kunya ba, ya zo har ta kai lokacin da yanzu ya fara gudun mutane, to kuma kada wata ran ma shi ma ya tsere ya bar nan gurin saboda bashi ya hau kansa. Dole mu tashi a nan gurin. Mun san abin na da yawa, yau a ce za a yi kaza, gobe a ce za a yi kaza, gobe za a ce za a yi kaza. Wallahi mafiya akasari muna iya ginin mu ne da kuɗin mutum guda, sai 'yan ɗaiɗaikun mutane da suke iya ƙara kuɗi. Yau kusan shekara 11 wani mutum ya mana alkawarin 100,000 duk wata, har yanzu bai fasa ba. Har gobe na kan roƙi Allah, Allah ya sa ni in samu zuciya irin tashi. Ko naira 20 20 aka ce ka biya duk wata, wallahi in kai wasa sai an bi ka bashin na shekara ɗaya. Amma mutum yana ba da 100,000 duk wata, yau shekara 11 bai taɓa fashi ba. To kan nan abin mamaki, mafi akasari sai mun haƙura ya tara kuɗin nashin ya taru, an samu na wata 5 an sa 500,000, in aka samu na shekara ɗaya an sa miliyan 1 da yan kai. To shine sai a zo a tara a yi ƙoƙarin yin wani abu. Amma sauran mutane da duk sun yi alkawari, duk yau an kasa komai. Da yanda muke nan gurin za mu ɗauki alkawari mu ce kai duk wata za mu ba da kaza a kan ginin wannan gurin, wallahi da yanzu mun gama shi, da yanzu gurin ya fara samar da riba da kuma abubuwan da ma wuce haka insha Allah. To amma mafiya akasari shaidan ya sa mun gaza. A shaidan ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha. Mu dama shi shaidan kullum zai ɗora kai nuna maka talauci ne ƙarara, kuma sai ya umarce ka da yin alfasha. Kawai ci da kai kai talauci, ce talauci za ka yi in ka kashe kuɗin. To yanzu ana bin mu bashi, ni ba zan ce ni ba don ni ba ni ake bi ba, ana bin kwamitin bashi.
Ban san ya za a mu biya bashin nan ba, amma yadda muka saba, don muna barin gurin nan an bar gurin nan. Na san ku kun sani, saboda shaidan baya barin mu. Daga lokacin da aka ce na bar nan, mun bar gurin nan, to kuma shi kenan shaidan zai kasa kai nuna maka ga wani abin da za ka yi. Wannan damuwar da kake ji wajen kashe dukiyarka fi sabilillah shine imanin, ba wani abu ba. Mafiya akasari zaka jira ci da kai imani, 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 imani ba wai kwanciya ba ne, a'a, imani danna wani abu da kake so ne domin ka yi abin da Allah yake so. Wannan shi muke kira imani, kuma shi muke kira musulunci. Wani abu ne kake ƙaunarsa sai ka danne shi, wani abu ne ba ka son ka yi sai ka yi don abin da Allah ya ce ana so ne, sai ka yi abin da Allah yake so. Wannan shi muke kira imani. To kuma wannan shi ne za mu tsaya mu jure. Wani lokacin ran da za mu ce da kai ka kawo kuɗi, wallahi a ranar ma ba ma ke ka je kasuwa komai baka samu ba. To amma kuma akwai abin da za ka yi ka ce Allah ban fa samu komai ba, wallahi na yi wannan dan kai. Kuma na yi wa Allah godiya. Mafiya akasarin mutane su zo su ce malamai alhamdulillah, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya tun da muke cikin nan gurin har yanzu ba mu samu irin matsalolin da suke faruwa a ce ta faru kanmu ba. Sai dai mu rinka jin labari can gurin, can gurin, can gurin, can gurin. To muna fatan Allah ya ci gaba da ba mu kariya. Ma duk mutumin da yake da dukiya Allah ya kare masa ita, amma ya ci gaba da kawo mana sadaka, mu kuma mu ci gaba da yi masa mai addu'a. So ƙofa ta buɗe yanzu, idan ban yi kuskure ba, na san an ce akwai 190,000 da 390 ko? Eh? 290,000. A'a, yanzu dai shi ne matsalar ku. Eh? Yanzu matsalar su 290,000 sun kashe, sun kashe har an zo kan wanda gaban za a rasa yadda za a yi. Kuma yanzu mun taru a nan gurin. Na sha faɗa muku wallahi duk wanda aka cabke a nan gurin aka ce a kawo 290 za a ce wannan mutane suna da imani. In kuma ƙarya nake ku faɗa. Duk wanda aka ce an shaƙo shi nan, wani wawa ne ma zai rinka magana ya ce na ya ce nafin ɗan shi, amma ku kawo 290,000 za a ce wallahi suna da me. To yanzu ba mutum ɗaya ba ne, gaba ɗayanmu ne nan, mu gaba ɗayanmu ne, kuma ba wanda ya kama ka. Allah ne ya ce buƙatar wani abu a hannunka, ba duka ba zagi, za ka iya yi. Ƙofa a buɗe take, ku tara 290,000 mu ba malam ya je ya biya bashin aikin da muka mi sa ya ji. Amma ku gane duk abin da kai don Allah za ka ga irinsa a rayuwarka. Malam ɗauki wannan mun in kuma da mai tura account, malam zo ka karɓa account wanda zai tura maka yanzu ka tura, in ya cika daidai shi kenan sai a tsaya nan gurin. Inda mai tambaya a yi, in ba tambaya kuma shi kenan. Kar ka bari shaidan ya cuce ka, dan yanzu gaba yake wallahi kai ka ƙasa, ya ce da kai kuɗin ya yawa, kada ka ji tsoro. Amma ku gane na malam, Allah ya sa na sani.
Akan maganar sata da kai.
Maganar me?
Akan maganar sata.
Eh, sata.
Kamar da aka ce mutum sai ya ɓoye ko kuma sai ya zama a cikin prison. Kamar abin da ya zama a cikin prison, misali kamar mutum ya
A cikin me?
Kamar abin da ya shafi kamar sata irin na kwamfuta misali. Kamar mutum a ɗauki akawun ɗinsa a sata a yi abin nan, to irin wannan kuma ya yake?
Shi ma dai alal kiyasi ai duke wani kasata a lahirzin, sai dai idan wayo kai mar. Ku gane akwai kayi wa mutum wayo ya baka wata dukiya. An gane me nake nufi? Akwai wayo kai masa wayo, misali ka zo ka bani kaza ka ba, sai ka masa wayo sai ɗauko wata dukiya sai ɗauka ya baka. Wannan ita kuma me muke kiranta? Ba za mu kira ta mai asaraka ba, ya shiga cikin zamba. Ina fata an fahimta, ya shiga cikin zamba. To kan nan kuma na biyu, Idan kuma ya kasance dukiyar ka ci take nan, sai ya rubuta wasu 'yan kalmomi, ya ɗan yi zagaye-zagaye, ya ɗan yi abubuwa, ya zaro wannan dukiyar, to ya shiga cikin me? Barayi, domin ya yi sata ne a lame hirzin, bi mana ya yi breaking wata barrier kan nan ya shiga ya yi sata. A shari'a sunansa ɓarawo. Da haka mutumin da ya yi yahoo yahoo, an gane me nake nufi, ya shiga cikin account ɗin wani electronically ya yi sata daga wannan account ɗin, to wannan mutumin shi kuma me? Ɓarawo ne, kuma za a yanke masa hukuncin ɓarawo. Allah ya sa mu gane. Alhaji Ladan, in kaga ka samu kuɗi sosai, ka san me? Sai wanda za su iya tura maka kuɗi cikin account. Duk wannan da kake ta kallo kawai za su baka kuɗi, amma a to da ta faɗi sai aka yi me? Shi ne ka rinka samun wani kai masa magana ta kunya, don zai fi, don shi ne za ka ɗan samu wani ma sai ya ce da kai ya biya gaba ɗaya, ba shi kenan ba. Ka san Allah Ubangiji na mutane daban-daban, sai ka tar wani Allah ya masa arziki, wani kuma Allah ya bar shi a matsiyaci. Wallahi baiwa ce, in Allah ya ga dama fa zai iya talauta ka yau ba, kuma sai Allah ya maka arzikin. Mu yi wa Allah godiya, wallahi mu yi wa Allah godiya. Na malam.
Allah na tambaya, ban fahimci sai wani ya talauci wani yake arziki ba, kuma wani ya yi rashin lafiya wani yake lafiya.
Haka duniyar take ai, bi ma'ana ita duniyar gaba ɗaya haka take ai. Daga lokacin da kaga kayi arziki, wani ya talauce a lokacin ai. Haka Allah ya balansin ɗinta ai. Idan kaga ka talauce, wani ranar ya arziki. Lokacin da kake kuka, wani lokaci yake dariya. A lokacin da ka mutu, kana mala'iku na ɗaukar ranka, ana kuma sauko wani duniyar. Haka ne? To haka ne ai. Na duniyar haka Allah Ubangiji ya tsara ta.
Malam, na biyu, malam, kamar karatun da aka yi yanzu na shugabanci, kamar sai an ɗan kauce an yi haka. To akwai mutanen da za kuna magana da su sai su ce ai a shari'a ga yadda Allah ya ce.
To ai ba su fahimci shari'ar ba. Shi ta kace da kai, idan ka haɗe ta ɓarya, to ko tafiya ba ka iya yi. Ka fahimta? In ka haɗe ta ɓarya, to abin da ake buƙata shine wani lokacin sai an ɗan yi ne. Yawwa, haka rayuwar take gaba ɗaya ai.
Malam, wani kamar sai mu kasa mai magana, mutum sai ce ai a shari'a ai ga abin da Allah ya ce, ya za a ce kuma kaza kaza?
Eh, to ai shi na akwai wanda zai iya shugabanci, akwai wanda ba zai iya shugabanci ba. Wani har abada ba zai iya shugabanci ba. Amma barin baka labari, duk mutumin da yake shugaba, in dai ya san da ya kira shugabanci, ka ɗauki guri ka bashi shugabanci, sai ya ga wani abubuwan suna faruwa, sai ya ga abu, amma dole sai ya canza. Sai dai in bai saba shugabanci ba, in ya saba zai ga wannan abubuwa. An gane me nake nufi? To ba kuma dole ba ne wasu mutane su iya gane, wani lokacin sai an yi rufa-rufa. A nan gurin na taɓa baku labari na shi ma, ina ganin lokacin su Abu Jafar al-Mansur ne. Ina jin lokacin Abu Jafar al-Mansur ne, wanda idan ban manta ba haka ne, wasu barayi suka yi sata, inu sojoji ne, sai suka shiga gona wasu suka masa sata abin nan, kayan gona. To da suka saka kayan gona a gurin, to kuma shi kenan sai wato washe gari ko sai agadi ya kashe wannan sojojin. To kuma sai da al'umma suka yi wuta, malamai suka ce, "Ah, ya za a idan mutum ya yi sata na gona kuma idan yi sai a kashe shi?" Sai ce su yi haƙuri kawai sun mutu. Malamai suka yi masa ca. Mafiya akasari waɗanda ba sa iya fahimtar shugaba malamai ne. Ko ba gani, mafiya akasari wanda kwata-kwata ba sa iya fahimtar shugaba malamai ne, ba sa iya fahimtar shugaba. Ba to sai ba rashin sanin ainihin siyasar zamantakewar al'umma ne, ban santa ba. Ba ka kallon ko university lecturer ne bai san komai akan gwamnati ba. Kun ji na wannan magana ne? I mean it.
Za ga mutum gashi nan PhD gare shi, na nan university, kana ɗaukar wallahi ka zo ka bashi, ka zo ka ci da shi ga wata ɗan institute ya zo ya riƙe maka, wallahi sai ya baka kunya, zai ta shirme ne. Saboda shi ko ya saba da ɗalibansa ya karanto theories ɗinsa da hypothesis, yanda kwata-kwata bai san komai ba a kan nan. Shi yasa mafi akasari sai ta zage-zage, da ka ɗauki abu ka bashi sai ya baka kunya. To su ma ka zo kuwa sarkin ca abin ya ishe shi, kai ƙarshe da sai ce kai abin naku ya ishe. Ya ce bai so ya tona asirin nan ba, amma dai ku gane waɗannan da suka yi satan ba su na kashe ba, waɗannan da na suka yi, waɗanda na kashe dama 'yan fashi ne, waɗanda hukuncin su hukuncin kisa ne, su na zo na kashe, sai na yi burin burin na nuna duniya kamar me waɗancan sojojin na kashe. Abin da ya sa ne haka saboda kada wani soja ya sha'awar me ya yi amfani da ƙarfinsa ya je me ya saci dukiyar jama'a. Ya ce amma su sojojin suna nan cikin prisoner na ajiye su, bai kashe su ba. Hikima ne, amma surutun mutane da rashin fahimta sun sa sarkin ya bayyana me asirin, kuma asirin ya tonu. Tun da asirin ya tonu sai ce sojojin su fito su tafiyar su. To abin da nake faɗa shine akwai wasu abubuwa na hikima wanda ake iya yi. Ina fata an fahimta, abubuwa na hikima wanda ake iya yi a je a cimma wani abu. Allah mana jagoranci. Shikenan?
Malam,
Na'am.
Bai shafi karatu ba.
Eh.
Hadisi ne nake so kaɗan mun a taƙaice, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ana sayyidu walad ibn Adam, zuwa ƙarshen hadisi. Dan a taƙaice nake so kaɗan.
A ba sai ka karanta shi ba, dogon hadisi ne.
Ana yana da tsawo.
A to kuma hadisi ne tsakanin mai tsotson wannan kake so mu tattauna yanzu ƙarfe gaban nan saura, ka san na rage lokaci na fa na tashi, amma ha ga na kai kuma abin da sa na kai saboda mu tara wannan mai kuɗin, shi yasa kawai na kai wannan lokacin, amma ba na ƙara. To ka kira na sai mu magana da kai a waya. Na'am, kun gane dalilin jima'a na kenan, so nake ko 290,000 za ta bi kawai, shine dalili na, amma ba haka ba gaskiya lokacin tashi yayi. Ka ba da wani abu? To akwai inda ko an ce ko coci za ka shiga sai a ce na katinka na zaɓe. To ni kuma na ce ka ba da kuɗin.
Tsakanin waƙafi ne da sadakatul jariya nake son.
Duk kusan ɗaya ne, waƙafi da sakatar jari.